Kai kaza ko kai ko kar ka bari. Misali, aure ba dole ba ne, tare da cewa ba a ci suna da sanar cewa an da kawo sunnati ba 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 an sunnati fa laysa minni. To misali, ai ba dole ba ne. Wannan nassi na manzo Allah ba dole ba ne. Kuma abin da yasa manzo Allah ya kwadatar akan yin aure cewa sunnan sa ne, cewa takasiru tanasalu fa inni mukasirun bikum al-umama yawm al-qiyamah. Ku yawaita aure, ku yawaita haihuwa, zan yi ma annabawan da suka gabata gasan yawa da ku gobe kiyama. Kuma har yanzu mun sani a gwamnati in za ta yi budget tana lura da kowace ƙasa da yawan al'ummar da ke kowace jiha, ko ba haka ake yi ba? To saboda haka rahama Allah in zama manzo Allah ya fi kowane al'umma, kowane annabi yawan mabiya, sai abin da zai karɓo a wurin Allah na rahama sai ya fi kowane annabin Allah, ko ba haka ba? To saboda haka sai ya dama ya faɗa, ya ce masahabbai in mun je aljanna, duk yawan aljanna da yawan aljanna, kashi 2 bisa 3 ta al'umma na ne. Za ya kwashe aljanna kashi 2 bisa 3 na ya aljanna duk al'umma na ne a ciki. To kaga saboda haka ashe ta nan in aka ce wannan abu mubahi ne, to zai zo nan layi. Akwai abin da ba ka danganta annabin Allah da shi na mubahi, kai ma kanka da ni da kai ba za mu yadda mu wani abu kuma mubahi. Bari misali, ƙaramin misali a nan dai, ban ce wani wuri ba, a ce kawai sai aka tashi, misali ba azumi, kawai ana tashi sai aka ga a wani babban mutum a nan, kada cika kama suna, wani babban mutum ya ciro rake yana haka a kan titi. Saboda Allah ya sako waye? Duk Allah sako ne ya dace? Ba mubahi ba ne? Ka gani, shi ne misali don mu san mubahi. Ya halatta ya share kan shi yadda ya game shi, ko ba haka ba? Amma ya yi ai kai kuna tare ko an manta da ai ana kan hanya, to kuma bai saba ma Allah ba. To mubahi, to shine malam zai kawo mana misali. Hatta abin da yake mubahi ba wai kowanne za a dogara shi zuwa ga annabi Allah ba. Menene mai hukami yake cewa? Wal man yajtanibul kaba'ira wa yattaqi fil galibi saga'ira. Sai ce mene? In aka ce wani adali ne, to man yajtanibul kaba'ira, mai nisantar manyan sabon Allah, wa yattaqi fil galibi saga'ira, kuma yana kiyaye ƙananan laifuka, li'annahu yaqdahu fil insani, ko domin hakan zai jawo a cikin sukan mutuncin mutum. To shine adali. Yau zamana ka ko da abu halal ne misali, kuma kamar yadda ba misali da ke a ce babban mutum a ya kamo hannun matarsa suna tafiya akan titi, don Allah sabon Allah ne, amma bai dace ba, ai bai kamata ba. To shine abin da yake, ko a ce yanzu a kila na tashi fitowa makaranta, ba wani ina nufin ba da abin ba ne, da ta tashi kawai sai a gani da shi da fesin ka. Saboda Allah, ai ka ga ba ta karatu za a yi ba, za a to ba da anya ba kada a ce abu ya ga karatu ga ta kuwa Allah ke. To ba ai ba, ai ba da ya inna ma jira ni ba mu li utamma bi, ai ma ana koyi da shi. To sai kuma za a ga saboda Allah bai saka dai, ai ba ai ba, ko kuma shek in ai ba ai ba. Yawwa, to shi ne ma da yake magana an riskar da wannan janibi na mubahi dangane da janibin annabawa ma da zai kawo ila da asali.
نعم. نعم، فأدى إلى مثله لخروجه مما أدى إليه عن اسم المباح إلى الحظر.
Yawwa, ya ce abin da ya faru don akwai mubahin da in an bi irin shi zai fitar daga janibin mubahi zuwa ga gashi suna abin mubahi ne, amma zai kai zuwa ga abin da an ana dangane da janibin annabawa.
إلى الحظر.
Wa qad zahaba ba'dhum, sashen malamai sun tafi cewa su annabawa ba wato kiyayayyu ne
نعم، وقد ذهب بعضهم إلى عصمتهم من موافقة المكروه قصدا.
kasdan, to ba ma mubahi ba. Wannan shine karatu mai daɗi. Abin a ce wannan don shi shari'a yana tafiya akan abu huɗu ne. Akwai wajibi, an fahimta ko? Akwai haram, akwai mandubi, akwai makruhi, akwai mubahi. To saboda haka abin da ya shafi wannan mubahi ne an halatta maka, to baka yi a cikin mubahi abin da zai soki mutuncinka ba. Misali, ma'aiki ya ce zai sai wando ko ya sai wando ma a kasuwa, sai da wani Ya Rasulullah, a ce kana sa wando, domin su fi sa izari.